Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce. Wannan shi ne karatu na 348, wataƙila karatu na ƙarshe a cikin jerin karatuttukan littafin Magajin Wilberforce. Ku biyo mu domin ku sha labari. A karatu na baya mun tsaya inda Behanzin ya kawo tsohon abokinsa ziyara. Ya kasa kunne ya saurari murya abokin nasa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kiran sallar da Alu Baƙi yake yi ya shiga kunnensa. Har yanzu saurayin bai gan shi ba, saboda haka ya gyaran murya. Alu Baƙi ya yi firgigit ya juya baya. A lokaci na farko a wannan zamani, wannan jarumai biyu suka haɗa ido. Behanzin ya yi masa murmushi. Alu Baƙi ya ja da baya cikin tsoro. Baya ganin iyakar izzan mutumin, saboda haka ya tsorata. An koya masa duk sanda ya ga baya ganin izza abokin faɗansa to ya juya ya gudu. Nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Kada ka ji tsoro. Ni sunana Behanzin. Na fito ne yawon neman izza. Idan ba za ka damu ba, zan so na ji labarin wannan ɗalasimai da kake kira masu daɗin ji. Alu Baƙi bai san dalili ba, amma jin muryar mutumin kurum sai ya ji nutsuwa a ransa. Zuciyarsa tana gaya masa wannan mutum mai suna Behanzin bai zo don ya cutar da shi ba. Ba izza ba ce ba kuma ɗalasimi ba ne. Sunansa kiran sallah. Mahaifina ya ce in dai na ƙware a kai zan zama ladan. Behanzin ya ɗan haɗe gira. Sai yanzu ya kula cewa Alu Baƙi ya yi yarinta da yawa. Wato ko sarki ma bai zama ba. Wataƙila Behanzin ya yi garaje da yawa, da ya ɗan jira tsawon wasu shekaru, da zai zo ya tarar da Alu yana sarki. To amma ya gaji da zaman kaɗaici, shi ma yana so ya ga abokinsa. Laidan? In ji Behanzin. Alu Baƙi ya girgiza kai da sauri. Ladan ake cewa ba Laidan ba. Behanzin ya gyaɗa kai cikin fahimta ya kuma ƙara cewa Laidan, Laidan, na riƙe. Alu Baƙi ya girgiza kai, har ya buɗe baki zai ƙara gyara masa, amma sai ya tuna wani abu. Wataƙila haka harshen Behanzin yake. Akwai ƙabilu da ba sa iya furta kalmomi sosai, kuma akwai yiwuwar Behanzin ba musulmi ba ne tunda bai san kiran sallah ba. Idan kuwa haka ne, to dama ta samu. Mahaifinsa ya ce in dai ya musuluntar da wani, to zai ba shi ayar 1,000,000 kuma zai aura masa duk wadda yake so. A saurayin ya fara magana ya kuma iyakacin ƙoƙarinsa ya tuna yadda malamai suke yi idan sun je musuluntar da wanda ba sa musulunci. Amma a ƙarshe saurayin bai iya tuna komai ba, tunda dai a zahiri gaskiya bai fiye ziyartar wannan wajaje ba. A matsayinsa na ɗan sarki ya fi mai da hankali wajen koyon al'amuran mulki. Saboda haka dai ya dake ya ce, ya kai wannan mutum mai suna Behanzin, me zai hana ba za ka karɓi musulunci ba? Daga nan saurayin ya shiga bayani akan addinin. Behanzin ya yi shiru yana saurara, yana tuna abubuwan da suka faru a baya. Sai da ya bari ya gama tsaf, sai ya girgiza kai ya ce, idan na karɓi wannan addini naka, ina buƙatar na yi yafiya. Haka ne? Alu Baƙi ya gyaɗa kai da sauri. Dole kana buƙatar ka yafe wa duk wanda ya ɓata maka, ta haka ne kaɗai za ka samu rabauta. Saurayin yana tuna abin da malam ya faɗa a waccan juma'ar, saboda haka bai yi jira ba ya ba da amsa. Behanzin ya ɗan yi jim kafin ya girgiza kai. A cikin idanunsa akwai alamu na hangen nesa da kuma zurfin tunani. Fuskar Airuma da kuma Takuyuru Sa'ai sanda yake kashe iyayensa ta bayyana a gaban idonsa. Akwai wanda ba zan iya yafewa ba, saboda haka ba zan karɓi addininka ba. Ya miƙe tsaye ya murmushi.
Akwai taushi a cikin murmushinsa. Amma tun da ka yi ƙoƙarin taimakona, duk da baka san ni ba, ni ma zan baka kyauta. Bayan ya daki gefen fuskarsa, a take wani tsagi daga cikin ruhinsa ya ɓalle ya fito waje ya tsaya a kusa da shi. Ruhin ya juya daga hayaƙi ya zama mutum cikakke. Karɓi wani ɓangare daga ruhina ya zama maka kariya, da kai da zuriyarka kun fi ƙarfin mutuwa. Idan kana buƙatar a raya ko a kashe, ka ce ana bi hanzin, ana bi hanzin. Bayan ya ƙara yi masa murmushi sannan ya ɓace. Alubaki ya yi kasake a tsaye, baki a buɗe. Ya yi ƙoƙarin kiran mutumin zuwa musulunci saboda kyautar da mahaifinsa ya ce zai yi masa, ba wai don ya kyautata masa ba. Amma kuma ga shi mutumin ya yi masa babbar kyauta ya kuma tafi. Ya juya ya kalli ruhin da ke tsaye yana kallonsa, shi dai ya san tabbas kyauta ta ruhi a littafi kaɗai ya taɓa jinta, kuma ya san kyauta ce ba ƙarama ba. To amma bai ma san me zai yi ba, bai ma san me ya kamata ya fara yi ba, kuma bai ma san ta ina zai fara ba. Shin me zai ce wa mahaifinsa akan abin da ya faru a yau? Abinka da yaro a wajen ya zauna tsawon lokaci yana tunani kafin da ya yanke shawarar me zai yi. To bari mu ɗan ƙara motsawa zuwa gaba wani zamanin, zuwa wani lokacin, ɓangaren Tadara da Hidaya. A can wani zamani, shekaru kusan 100 kafin ma a haifi Ahmad, Tadara da Hidaya ne a zaune suna kallon nesa. Tuni sun doshi shekara da dawowa. Ahmad ya yi jifa da su a cikin lokaci, to amma shi bai biyo su ba. Sai dai tuni da taimakon layoyin da Hidaya ta haɗa sun gano ruhin Ahmad har guda uku a sassa daban-daban na duniya. Tadara ya ja numfashi. Shirin Tariful Fakta ya tabbata. Mun dawo baya a cikin lokaci ba tare da kowa ya sani ba. Yanzu ya rage namu mu tabbatar mun yi nasara. Hidaya ta gyaɗa kai ta ce, me zai hana na zama ‘yarka a wannan zamani? A lokacin da Ahmad zai dawo sai ya zama ƙanina. Kamar daman abin da yake jira kenan. Tadara ya miƙa hannu guda ta gefe ya janyo ta jikinsa cikin kyautayi. Zan yi farin ciki da samun kamar ki a matsayin ‘ya. To amma kuma ya batun soyayyarki da Ahmad? Ina ganin a yanzu tun da an dawo baya kuma ban yi wa iyayen Fulani alƙawari ba, za ki iya aurensa. Hidaya ta haɗe gira. Tunda Tariful Fakta ya sadaukar da komai saboda mu dawo baya a cikin lokaci, za mu sadaukar da komai saboda a yi nasara. Zan taƙaita magana da dariya daga wannan rana har zuwa sanda Ururu za su faɗi. Saboda me? Tadara ya ɗan haɗe gira cikin tsokana. Amma tuni fuskar Hidaya ta canza ta kuma karɓi alƙawarin da ta faɗa yanzu. Ko kaɗan babu sauran wasa a tattare da ita. Tunda mun aminta da masallacin can, me zai hana ba za ka ajiye ruhin a ciki ba? Aƙalla zuwa sanda za mu yanke shawarar me ya kamata mu yi da shi. Tadara ya gyaɗa kai, ni ma shiri na kenan. Amma akwai abin da nake so ki yi yanzu, ki bar al'amarin masallacin a gurina. Ina so ki shiga dajin Eldis ki nemi Micro Abbas. Muna buƙatar sa a wannan tafiya. Shi ɗin ya kasance mai yawan imani ne ga Tariful Fakta. Ba tare da jayayya ba, Hidaya ta miƙe ta nufi daji neman Baba Abbasu. Har ta kusa ƙulewa, Tadara ya ƙwala mata kira, Hidaya wa Fakta. Budurwar ta juyo da sauri cikin mamaki. Yariyon shi ne ya fara kiran Tadara da irin wannan suna, Tadara wa Fakta. A cewar Tadara, duk da bai taɓa tambayar sarkin cikakken ma'anar sunan ba, yana ganin sunan yana hawa kan wanda kaɗai kai ƙololuwar yadda da shi ne. Wato dai kamar wani makusanci ne na mataki na farko. Sai dai kuma sunan ana gaya wa iyalin Wilberforce ne kaɗai. A duk tsawon rayuwarsa, Tadara ya tabbatar da wannan sunna. Amma a yau a wannan rana, duk da Tadara ya san ba ta da jinin Wilberforce, ya kira ta da Wafakta, ya karya waccan al'ada ta Arion. Shin hakan yana nufin da gaske ya karɓe ta a matsayin 'yarsa kenan? Ta yi sauri ta juya kai saboda kada ma ya ga hawayen da ke ƙoƙarin zuba daga idonta. Daga wannan rana shirin wannan mutane biyu na dawo da daular Wilberforce kan mulki ya fara. Sai dai abin da ba su sani ba shi ne tuni Behanzin ya riga su, ko babu komai shi ɗin ya yi shekaru sama da 600 yana shiri kafin ma su dawo. A wannan zamani, a cikin wannan daji mai yawan tarihi, Ahmad da Hidaya sun farka. Duk su biyun suna kallon Behanzin a kwance a ƙasa yana numfarfashi. Sarkin ya riƙe hannun Hidaya a hagu, sannan hannun Ahmad a dama. Yana kakari ya ce, "Na gode muku da kuka taimaka min na kashe wanda ya kashe iyayena. Amma duk da haka ina da wata buƙatar. Ina so kada kowa ya san labarina. Ku yi min alƙawari." Ahmad ya girgiza kai ba ma tare da tunani ba. Idan ka ɗauke Yarima Dumakisu da Tadara, ba lallai wani ya ga abin da ya faru ba sanda Kuyuru ya mutu. Ba don komai ba saboda gaskiyar Behanzin da kuma cewa izzar sauran ba lallai ta kai ba. Ban yadda ba, dole ne duniya ta san kai ne ka kashe Kuyuru Sa'ai da takobinka ya mutu. Hidaya ta gyaɗa kai cikin amincewa da maganar Ahmad, ita ma ba za ta aminta da wannan ba. Behanzin ya ƙara matse hannunsa ya ce, "A kullum a tarihi Shishiri su ne suke ɗaukar laifi. Ina so na mutu kamar iyayena. Shin duk tsayin abotanmu ba za ku yi min wannan ba? Ku dubi wannan tsohon da ke kwance a ƙasa yana kakari. Ina roƙonku da kada a san labarina." Hawaye suka fara zuba daga idanun Ahmad. Tun a farkon lokaci haka aka yi wa ƙabilar Shishiri laifi kuma aka ɗora musu laifin bayan an kashe su. Behanzin yana so ya mutu da dukkan laifukan da ya aikata, duk kuwa da cewa laifukan nasa duk shirin Ahmad ne. Ban yadda ba, in ji Ahmad, wallahi sai an san kai mutumin kirki ne. Behanzin ya buɗe baki, amma ya kasa cewa komai. Ganin ba zai iya sa Ahmad ya yi abin da yake so ba, sai ya juya wajen Hidaya. Suka haɗa ido. Hidaya ta ɗan yi jim kafin kurum ta gyaɗa kai. Na amince. Zan ɓoye labarinka kamar yadda ka buƙata. Wato har zuwa lokacin yaƙin sarakunan Jinzidal, da ita da Tadara ba su gano haƙiƙanin Behanzin ba. Ko kaɗan ba su san akwai shiri a tsakanin Ahmad da Behanzin ba, tunda dai lokaci na ƙarshe da suka rabu da Ahmad bai gaya musu komai akan hakan ba. To amma bayan yaƙin sarakunan Jinzidal suka fahimci komai. Ba don komai ba saboda sun san labarin fasahar jini uku, kuma sun san Ahmad shi kaɗai ne yake da ita. Dole Behanzin daga wajensa ya karɓa. Sannan kuma suna da bayanin abin da Behanzin ya yi a daular Shadeniza da hukuncin da ya yi wa Airuma. A take suka gano cewa fasahar gaskiya ta ukun da Ahmad yake nema ita ce fasahar Laidan wadda Behanzin ya samu a ƙarshen yaƙin sarakunan Jinzidal. Daga nan suka karɓi Behanzin a matsayin nasu, duk kuma ragowar ya zama tarihi. Hidaya ta yi masa murmushi ta ƙara riƙe hannunsa da ɗayan hannunta cikin kyautayi. Ta san cewa Behanzin rayuwarsa ya ba ta, hakan shi ya sa a yanzu take numfashi. Tuni ta sadaukar da rayuwarta a lokacin da ta shiga tsakanin Behanzin da Kuyuru 'yan awanni da suka wuce. Ta san sarai Behanzin ba zai ƙi yin amfani da damar ya soki zuciyarta ba. Ta hakan zai samu zuciyar Kuyuru ba tare da tangarɗa ba, ba kuma tare da tunanin Kuyuru zai iya kaucewa ba. To amma kuma a sakamakon haka zai kashe ta. Hidaya ba ta san Behanzin yana da fasahar da zai dawo da ita ba ko kaɗan. Domin kuwa ba irin wancan lokacin ba ne da ta mutu a ƙarshen yaƙin sarakunan Jinzidal. A yanzu babu ruhin Taraful Fakta a jikinta. Sai dai ta aminta cewa in dai Ahmad zai miƙa jikinsa Saboda ya ɗauke wa Kuyura hankali ya kuma ba wa Bihanzin dama, to tabbas ita ce ta fi cancanta ta yi hakan a zuciyata. Hidaya ta fara kafin ta ɗan yi shiru suna kallon juna da Bihanzin kafin dai ta ƙarasa. Za ka zama na musamman har zuwa sanda zan koma. Hidaya. Ahmad ya ɗan zare ido saboda me za ta amince ta ɓoye labarin Bihanzin, bayan kuma hakan ba zai zama adalci ga shi Bihanzin ɗin ba. Bihanzin kawai murmushi ya yi, ya buɗe baki zai ƙara yi masa magana ya gaya masa abin da yake ransa da kuma irin yadda yake mutunta abokantakarsu. Amma a lokacin sai rai ya yi halinsa. Haka wannan jarumi ya mutu ba tare da ya bayyana wa Ahmad cewa shi ne abokinsa wanda ya fi darajantawa ba a kaf faɗin duniya, ko kuma ma a ce Ahmad ɗin shi kaɗai ne abokinsa. Ahmad da Hidaya suka fashe da hawaye a yau a wannan rana. Sarki Bihanzin na farkon lokaci ya koma ga Allah bayan doguwar rayuwa har guda biyu. Bari mu motsa gaba kaɗan zuwa shekara guda bayan wannan rana, bayan ranar da sarki ya faɗi. Ahmad da Abijan suna zaune a ɗaki tare da mahaifiyarsu Fatima. Mama, ki gaya masa ba za mu yadda da sunan nan ba. Don me zai saka wa ɗansa suna Bihanzin? Zan je na samu babban sarki Taidara, ai akwai na gaba da kai. Fatima kawai murmushi dai, ita dai burinta ya cika, tunda dai ta haɗa kan 'ya'yanta guda biyu guri guda. Ko ma wane suna Ahmad zai saka wa ɗansa, wannan duk daga baya ne. Abijan ta ci gaba da magana tana huci. Wai abin haushin Hidaya ma ta amince da wannan shirma. Wai kai gaya min, don me yasa kake so ka saka ɗanka Bihanzin? Ko don ka ga Nostalgia tana da haƙuri, mutumin da ya kusa kashe ta, ka san da Nusi ce da ba za ta yadda ba. A daidai lokacin da ake kiran sunan Nusi, sai aka buɗe labulen ɗakin. Ehem ehem. Nusi ta leƙo kamar daman tana bakin ƙofar ɗakin tana sauraron duk abin da yake faruwa. Kin ga yaya Abijan, ke ce kike ƙoƙarin kashe min soyayya. Idan kina faɗa haka sai ki sa ya fasa auren. Ganin Fatima ta shigo tana murmushi, ganin Nusi ta shigo tana murmushi, Fatima ta tashi da sauri ta taro ta, ta kuma shigo da ita ɗakin. Bata zame ko ina ba sai kusa da Ahmad. A nan ta zaunar da Nusi kamar wata yarinya. Ita kuwa Nusi sai ta fara rufe fuska cikin kunya. Kana gani ka san duk su biyun kawai tsokanar Ahmad suke. Ahmad ya yi dariya ya fuskance ta. Nusiya, ina su Iliyasis? Har yanzu cokali bai zaɓi matar ba ko? So nake yi a yi auren a tare. Nusi ta girgiza kai tare da ajiyar zuciya. Ka san me? Ka rabu da cokali. Ya ce sai ya ga kowace budurwa a doron ƙasa ta farko kafin ya zaɓa. Wai sai ya samu wadda ta fi Nostalgia kyau. Jiya na ji yana tambayar Iliyasis ko zai raka shi fadar sarkin sarki ya gwada sa'arsa. Ko babu komai wai a yanzu sarauniyar ba ta da miji kuma wataƙila ya dace. Sarkin sarki? In ji Ahmad baki a buɗe. To wallahi ki gaya masa idan ta kashe shi babu ruwana. Har wani ya ce zai je gwada sa'arsa. Fatima ta ɗan leƙo ta gefe, ita ma ta ji wannan gulma. Amma kuma abin ita ya yi mata daɗi, saboda dai ko babu komai yanzu Taidara ba zai ce yana son sarkin sarki ba, babu ma dalilin da zai zo ya ƙara mata kishiya. Matsalar sarakunan Wilberforce kenan, an yadda su ƙara aure. Bata san waye ya ƙirƙiro wannan ƙa'idar ba. A daidai lokacin sai Hidaya ta leƙo ɗakin. A bayanta akwai Babara, Nazara da Kiru. Kowannensu yana ɗauke da kyauta a hannunsa sun kawo ɗakin. Ahmad ya miƙe tsaye da sauri. Ina sauran suke? Hidaya ta ɗan sosa goshi, har ta gaji da yin bayani. Inara ya dage sai ya koma sana'ar tuƙa jirgin ruwa. Halin yanzu ma ina kyautata zaton yana kan gaɓar doron ƙasa ta uku da ta huɗu. Shi kuma Ikenga yana doron ƙasa ta bakwai garin jiya.
Ni labarin ma da ya zo min yana can yana ganawa wansa Gaibu Ururu azaba. Wai sai ya gaya masa dalilin da ya sa ya yaudari iyayensa. Ahmad ya ji wata gajiya ta zo masa. Wato dai Ikenga ba zai canja ba. Bayan ɗan tunani ya buɗe baki ya ce, a tsakanin Amina da 'yan matan nan 10 na Elvis, a samu wadda take son Ikenga kuma shi ma yake son ta, ɗaura musu aure. Sai dai kawai ya dawo ya ji an ɗaura aure. Kuma a sanar da mutanen sama da na ƙasa sunan ɗana Bihanzin. Bari mu leƙa ɓangaren Ikenga. A daidai wannan lokaci Ikenga yana garin Jiha akan sabuwar karagar mulkinsa da ya sa aka gina masa. A kewaye da shi akwai Amina da Mabizar da Biyu Ururu da Kana da Dinis Ururu. Dattijo Daddara ne kaɗai babu a wajen. Ga dukkan alamu kowa ya tsira da ransa a ƙarshe, har wanda suka ji mummunan rauni ake ganin ba za su tashi ba duk sun tashi. Ni ya kamata na zama babban sarki, ba Taidara ba. Muryar Ikenga tana fita ƙasa-ƙasa ne kamar raɗa, amma kuma duk wanda suke wajen sun ji mai yake cewa. Wataƙila ba don komai ba saboda ya daɗe yana maimaita abu ɗaya. Amina ta ɗan jinjina maganar a cikin ranta kafin dai ta dake ta ce, ni ina ganin mulkin doron ƙasa ta bakwai da ta shida baki ɗaya ya isa. Gidan Wilberforce sun karrama gidan Bayajidda. Kana shi ma gyaɗa kai yayi. Lokaci na farko yana goyon bayan abin da Amina ta faɗa. Dattijon ya yi tunanin Ikenga ya mutu a ƙarshen yaƙin ruhi, amma Ahmad ya zo ya tashe shi. Ko iyakacin haka ya isa ya yi godiya. Kuma a halin da ake ciki babu wanda zai iya yin jayayya da gidan Wilberforce, gwanda ma su yi shiru su haƙura da abin da Allah ya ba su. Dinis Ururu gyaɗa kai yayi ya ce, ni ma dai ina ganin mulkin doron ƙasashe har biyu ya isa. Babban sarki Tadara ba zai baka doron ƙasa biyu ba haka kawai, dole akwai saka hannun Ahmad. Kuma na ji babban sarki ya ce zai fara gina sabbin ƙofofin Echigan a ko'ina. Mulkinka a tsakanin sashen kudu da arewa zai zama mai sauƙi. Ikenga ya daki siminti da ƙafa, sannan ba tare da ya ce komai ba ya tashi ya fice, har wani a ce Ahmad yana sama shi kuma yana ƙasa. To a yayin da duk wannan abubuwa suke faruwa, nauyin mulki ya fara danne Tadara. Yana so kafin ya miƙa wa Ahmad mulki ya saita komai. A wannan lokaci tuni duhun dare ya kawo kai, Tadara yana can ƙololuwar bene a tsohuwar fadar Kuyurisai. Har yanzu gidan Wilberforce da wannan fada suke amfani. Ginin sabuwar fada mai zubin Wilberforce ya yi nisa, to amma bai kammala ba har yanzu. Sarkin ya miƙa hannu ya ɗauki lemon da ke gefe ya kai baka. Akwai labarin Microzaru, wato mutum-mutumin Kuyurisai, wanda ya tsaya masa a rai. Farkon sanda ya fara ganin mutum-mutumin, mahaifin Ikenga Sarki Shisu shi ne ya kawo masa shi a sakamakon taimakonsa da ya yi matarsa ta haihu. Bayan tsawon zamani yana bincike akan ƙwaƙwalwar mataccen mutum-mutumin, sai ya gano akwai wani ƙulli a ciki. Na farko dai, mutum-mutumin irinsa suna da yawa. Na biyu, dukkansu wani ɓangare ne na Kuyurisai. Na uku, kowanne a cikinsu yana da aikin da aka ba shi. Na huɗu, su kansu Ururu ba su da masaniya akan mutum-mutumin. Wataƙila Kuyuru shi kaɗai ne yake da cikakken masaniya akan abin da yake faruwa. Taidara ya yi tunanin bayan mutuwar Kuyuru, sauran duk mutum-mutumin da suka rage za su mutu tare da shi. To amma hakan ba ta faru ba. Har yanzu akwai mutum-mutumin Kuyurisai mai suna Makiro Zarri suna zagaye duniyar ƙasa bakwai suna ƙulla tsiya a wajaje da dama. Sati 2 da suka wuce aka kama wani mutum-mutumin ya hau kan ruwan Maliya ya nufi sashen yamma. Ya ma yi nisa sosai kuma da ƙyar aka kama shi. Bayan dogon bincike an gano shi kansa mutum-mutumin bai san me zai yi a yamma ba idan ya je. Amma dai akwai suna a bakinsa wanda idan ya je zai nema. Bayan dai Tadara sun tattauna da Ahmad akan abun, Tadara ya yarda cewa saƙo ne Kuyuru yake so ya tura 'yan uwansa da ke yamma daga lahira kan duk abubuwan da suka faru a gabas. Sai dai babu wanda ya isa ya tura saƙo bayan ya mutu. Saboda haka dai dole Kuyuru ya tura saƙon ne kafin ya mutu. Shin me yake faruwa? Ana nufin kafin su kashe Kuyuru Ya tura saƙon kenan. Aikin Tadara ne ya tabbata ya gano amsoshin wannan tambayoyin. Babara. Sabon sarkin ya kira sabon makusancinsa wanda Ahmad ya nemi a yi masa wannan muƙami. Babara ya shigo ɗakin da sauri ya rusuna, ranka ya daɗe. Tadara ya gyaɗa kai. Ya yaba da hankalin Babara. Yana ganin Ahmad ya yi zaɓen mataimaki na musamman. Kafin ya miƙa ɗan nasa mulki, Babara zai goge. Ta haka zai taimaki Ahmad wajen gudanar da abubuwan mulki. A je kurkuku a zo min da Ibrahim Nal da Tadireni. Sannan a ware runduna ta musamman su fita neman mutum mutumin Kuyurisai. Ko su nawa ne suke yawo, ina so a kawo min su ko a ina suke. To, alhamdulillah. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah mai rahama mai jinƙai. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya kawo mu ƙarshen littafin Magajin Wilberforce. Allah ya kawo mu ƙarshen labarin Ahmad da Ikenga da Behanzin da Kuyurisai. Su da wannan jarumai sun gama tasu. Ƙarshe kuma gidan Wilberforce su ne suka yi nasara. Sai dai har yanzu akwai mutanen yamma, ko me zai zo daga labarinsu ba mu sani ba. Na dai fara posting ɗin littafin Magajin Wilberforce ne a kan Facebook a shekarar 2017, March kenan. A zahiri na ma fara rubuta littafin tun kafin wannan, tunda ban ma fara posting ɗin ba da na gama rubuta littafi na ɗaya gaba ɗaya. Ina kyautata zaton lokacin wajejen level 5, ina level 5 haka a BUK, wani yajin aiki da aka yi haka mai ɗan tsayi, kawai na zauna na rubuta shi. Da daɗewa gaskiya lokacin ba ma na niyyar yin post haka, kawai dai to ka koma wani kawai wani abu zai canza haka sai ka ji to bari ka gwada post. Really lokacin ɗin da aka fara littafin ko kaɗan ban taɓa tunanin zai yi ɗaukakar da ya yi ba a yanzu, har ma zai kai matsayin da mutane da yawa za su san shi, mutane da yawa za su sa kuɗinsu su siya. Hakan gaskiya ni abin alfahari ne a kaina, a wajena. Kuma ga shi bayan shekaru wajen 5 haka, sama da 5 wajen 6, ga shi yanzu a September 2022 mun kammala wannan littafi. Da farko sunan littafin baki ɗaya Matafiyan Alwashi. Kuma zuwa yanzu da jin labarin Behanzin da tawagarsa ta matafiyan alwashi da ya naɗa Anunnaki Shishiri ya zama Terrible Factor da sauran abubuwan da suka faru, kun san ya cancanci a ce an sa wa littafin suna, sunan da yake da alaƙa da Behanzin saboda gudunmawar da ya bayar wajen gaba ɗaya labarin. To amma abin da ya faru, littafi na ɗaya shine Magajin Wilberforce, saboda a nan aka yi mana introducing shi kansa Magajin Wilberforce ɗin da fitowarsa daga gida da sa hannun Dulururu da neman Terrible Factor da ake da komai da komai. To, kasancewar Magajin Wilberforce, kafin a gama littafi na farko sunan Magajin Wilberforce ya shiga bakin mutane kuma ya zagaye ko'ina ya abin nan. Kuma ni ma sunan ya min daɗi, saboda haka kawai sai na ci gaba da kiran littafin Magajin Wilberforce. So kuma yanzu sunansa ya juya ya zama Magajin Wilberforce. Ina godiya ga dukkan wanda ya taɓa siyan littafin nan ko kuma ya taɓa karantawa ko ya taɓa saurara ta kuma wace kafa ce. Daga ni marubucin Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad. Godiya ta musamman ga iyaye, iyali, 'yan uwa da abokan arziki wanda suka taimaka wajen kammaluwar littafin ta hanyoyi da dama. Ina ganin lissafi zan yi na mutane wanda tun ma farko lokacin da aka fara posting ɗin littafin suke taimakawa da comment ɗinsu ma kaɗai. Akwai wani tsohon group, ba ma na iya tuna sunansa, a Facebook a lokacin da na fara posting. In lissafi zan yi sunayen ba za su ƙaru ba. Saboda haka dai dukkaninku kun san kanku, godiya ta musamman. Wani lokacin ina son na yi magana a nan, in marubuta sun fara sababbi, da Allah ku masu sauraron littafi ku dinga yi musu comment da haka ƙarfafa musu gwiwa da sauransu. Ni dai gani wannan abun ya ba ni ƙwarin gwiwa sosai saboda a sau da dama za ka ga in kana yi ɗin kana jin shiru sai ka ga kamar ba wanda yake saurara ko da kuwa ana karanta. Really wanda suke karanta littafi su tafi ba tare da sun ce komai ba, kawai shi kenan ba su da lokacin comment, gaskiya ba abu ba ne mai kyau a nawa ganin.
Domin sanda ɗin nan na fara, inda ace babu wannan mutane, akwai da dama wanda har yanzu ina ganin sunansu, in na ga sunansu ina jin daɗi da su aka fara da su aka gama. Really sun ƙara min ƙarfin gwiwa sosai saboda zan ga, ah, ai ga wani ma yana so ya karanta abin da na rubuta. Saboda in kuka kula za ku ga yanayin rubutu akwai sunayen mutanen da aka sani. Ni kuma sanda na fito ba wanda ya san sunana. Saboda haka abu ne na farin ciki a ga kai da ba a.